A gobe Litinin Babbar Kotu a Jihar Kano za ta kammala sauraron shaidu guda shida da gwamnatin jihar Kano ta gabatar mata kan zargin kisan Ummita da ake yi wa ɗan China. Wanda Kwamishinan Shari'a na Jihar Kano Musa Abdullahi Lawan shi ne yake jagorantar gungun lauyoyin gwamnati wanda suka shigar da ƙara. Wanda kotu ta fara zaman tun a ranar 4 ga watan 10 na shekarar 2022. Inda kawo wannan lokaci kotu ta yi zama ɗaya bayan ɗaya har guda biyar a kan wannan kes ɗin. A zama na ƙarshe da kotun ta yi ranar 18 ga watan 11 na shekarar 2022, kotun ƙarƙashin mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji ta saurari shaida ta biyar wanda jami'in tsaro ne mai suna Egyptal Mbambu, wanda shi ne ya ɗauki bayanan ɗan ƙasar China wanda ake zargi wato Faisal a lokacin da kes ɗin ya shiga hannunsu a sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai. Wanda kuma mai shari'a ya ɗaga sauraron ƙarar zuwa ranar 19 ga watan 12 a gobe Litinin kenan da kuma 20 ga watan 12 da 21 ga watan 12. Domin kammala sauraron shaida ta shida tare da fara baiwa masu kariya dama domin su kare kansu. Wanda lauya Muhammad Ɗan'azumi shi ne yake jagorantar gungun lauyoyin da suke kare ɗan ƙasar China a gaban kotu. Ana dai zargin ɗan ƙasar China ne da shiga gidan su Ummita tun a ranar 16 ga watan Satumban da ya gabata, kuma ya kashe ta. Fahad Kabir Maitata, Jarida.